بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Januwari, watan ɗaya, miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafin hadisi da muke karantawa sati-sati a wannan masallaci mai albarka, a cikin littafin Riyadus Salihin na babban malamin musulunci Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi ad-Dimashqi alaihi rahmatullahi, wanda ya yi wafati hijira yana 631. Ya aka haife shi hijira yana 631, ya yi wafati hijira yana 670. Muna babu sabri a cikin Kitabul Ma'murat. A cikin babu sabri mun karanta hadisin Abu Zaid Usama ibn Zaid, maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hibbihi wa ibn hibbihi radiyallahu anhuma, wanda mun karanta wannan hadisi, mun fassara wannan hadisi a babun haƙuri, amma zan sake fassara wannan hadisi a taƙaice sai mu shige zuwa hadisin gaba. Wannan hadisi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ‘yarsa Zainab ta aiko masa da saƙon cewa, ya Rasulallah, ɗana yana gargara, mutuwa ya zo masa. Sai manzon Allah ya tura mata da saƙo cewa ta yi haƙuri, yana faɗa mata: inna lillahi ma akhaza wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, falnasbir wal nahtasib. Manzon Allah ya ce abin da Allah ya karɓa nasa ne, abin da Allah ya bayar ma nasa ne. Kowane abu a gurin Allah yana da lokaci ƙayyadajje, mu yi haƙuri mu nemi lada a gurin Allah. Sai ta sake turo wa manzon Allah, ta ce, wallahi ya Rasulallahi, sai ka zo, ina jiranka. Sai manzon Allah ya tashi tare da sahabinsa Sa'ad ibn Ubada da Mu'azu ibn Jabal da Ubay ibn Ka'ab da Zaid ibn Sabit da wasu jama'a daga sahabbansa, sai suka je gidanta. Manzon Allah sai aka ɗauko mishi jinjirin, sai annabi ya kwantar da shi a ƙirjinsa. Ran manzon Allah yana raurawa, idansa yana zubar da hawaye. Sai Sa'ad ibn Ubada ya ce, ya Rasulallah, kuka kuma za ka yi ya Rasulallah? Menene wannan? Sai manzon Allah ya ce, wannan tausayi ne da Allah Ubangiji ya saka a cikin bayinsa. A wani ruwayan kuma manzon Allah ya ce, wannan tausayi ne da Allah yake sakawa a zuciyan wanda ya so a cikin bayinsa. Iyaka Allah yana tausayin masu tausayi. Sai malamai suka kafa hujja da wannan hadisin akan cewa idan aka maka mutuwa ka zubar da hawaye ba tare da ka yi ihu, ka mari fiskanka, ka yaga jikinka, ka ce ka shiga uku ba, to wannan babu laifi zubar da hawaye. Amma mutum ya yi ihu yana maganganu yana ce ya lalace, ya kaɗe, shi kenan tasa ta same shi, to wannan kuma haramun ne, kamar yadda manzon Allah ya ce, laisa minna man latama al-khududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'awal jahiliya. Wanda ya mari fiskansa, ya yaga aljihunsa, ya yi kiraye kiraye irin na jahiliya saboda mutuwan da aka masa, bayi tare da mu. To za mu je kan hadisi na gaba a cikin babu sabri, hadisi na 30. Kuma ina fatan saboda yawan hadisan da suke cikin wannan littafin, saboda karatunmu yana sauri, da mu rage yawan bayanai. Sannan kuma idan ya zamo ina gari, za mu mayar da karatun nan a sati sau biyu, mu yi shi Laraba, mu yi shi Alhamis, in ya zamo ina gari, saboda hadisi wajen 800 ne a cikin wannan littafin. To kaga muna hadisi na 30, me aka yi? To saboda karatun ya tafi da sauri.
Saboda ɗaliban ilimi za mu takaita yawan jawabai, za mu na takaituwa da ambatan fa'idoji na wanda hadisin ya kunsa da kuma darussa masu muhimmanci da ya kamata mutum ya sani dangane da hadisin. Ina fatan kuma duk masu bibiyan mu ko da a social media ne za su yi ƙoƙarin mallakar littafin saboda lita'ummal fa'ida, saboda fa'ida ya game. Hadisi na 30, wa an Suhaibin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Wannan hadisin yana da tsawo, saboda haka ba zan karanta shi har ƙarshe na dawo na fassara ba. Zan karanta shi kawai tare da fassara saboda karatun ya tafi. Daga Suhaibu, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kana malikun fi man kana qablakum, an yi wani sarki daga jama'an da aka yi su gabaninku. Wa kana lahu sahirun, wannan sarkin yana da matsafi mai masa sihiri. Dan zamanin da aka samu, har ma a yanzu sai dai kalilan da ke shirya, sufanci ya tsarkake zukata da yawa, sun yi aiki da mujahada wajen yakan abubuwan da Allah Ubangiji ya hana na bokanci da tsafi. To amma da aka samu kowane fada da aka samu wannan fadan yana da boka, yana da mai masa duba, yana da mai masa tsafi. To shine manzo Allah ya ce an samu wani sarki daga sarakunan da suke gabaninku. Wannan sarkin yana da matsafi da yake masa sihiri. Lokacin da falamma kabira qala lil malik, lokacin da shi wannan mai masa sihiri matsafin fada ya girma, shekarunsa ya ja, sai ya ce masarki, inni qad kabirtu, yanzu girma ya same ni. Fa ba'as ilayya gulaman uallimuhu sihra, ka turo min wani yaro. Idan an ce gulam shine yaro daga lokacin da aka yaye shi zuwa balaga, ana ce masa gulam. Kamar yadda za mu ga a hadisin Ibnu Abbas da manzon Allah yake ce ma Abdullahi Ibnu Abbas, ya gulam inni uallimuka kalimat. To idan aka yaya yaro har zuwa balaga ana ce masa gulam. Ya ce fa ba'as ilayya gulaman uallimuhu sihra, ka turo min da wani yaro domin na koya masa tsafi, saboda girma ya same ni, kar na mutu ya zamanto fadar bata da wanda zai mata tsafi. Fa ba'asa ilaihi gulaman yu'allimuhu, sai sarki ya tura masa da wani yaro matashi yana koya masa sihiri. Wa kana fi tariqihi idza salaka rahibun, a hanyar da shi wannan yaron yake tafiya gurin wannan matsafin da yake koya masa tsafi din, akwai wani malami. Idan an ce rahib shine malami daga malaman Banu Isra'il wanda ya keɓance kanshi yake bautan Allah, yake kusantan Allah subhanahu wa ta'ala, shine ake cewa rahib a cikin malaman Banu Isra'il. Babban malami shine rahib, ma'ana malami mai tsoron Allah. Wa kana fi tariqihi idza salaka rahib, hanyar da yake bi ya je wajen wannan bokan, wannan mai tsafin, da akwai wani babban malami mai bauta. Faqa'ada ilaihi, yaron sai ya zauna a gurin wannan malamin. Wasami a kalamahu, ya ji maganganun wannan malamin da wa'azinsa. Fa'ajabahu, sai haka ya ƙawatar da shi, ya burge shi. Wa kana iza ata sahira, idan ya zo wajen mai tsafi mai sihiri din, marra bin rahibi wa qa'ada ilaihi, sai ya shige da wannan shi mai bauta din, ya tsaya ya zauna ya saurari wato wa'azinsa. Fa iza ata sahira darabahu, idan ya zo gurin boka mai sihiri sai ya bige shi. Yaya aka yi ka daɗe, a ina ka tsaya, a ina ka zauna? Sai ya yi ta dukansa. Fashaka zalika ila rahib, sai ya koka ma wannan mai bauta ɗin, ya ce masa to gashi idan na je gurin koyan sihiri ana duka na. Faƙala, sai ya ce iza ka shi ta sahira, idan ka ji tsoron mai sihiri, faƙul, ka ce masa hasbi habasani ahali, iyayena ne suka riƙe ni suka saka ni wani aiki a gida. Wa iza ka shi ta ahlaka, in ka ji tsoron iyalanka kar su ce a ina ka daɗe, faƙul, ka ce habasani sahir, mai tsafi ne ya tare ni, ya riƙe ni, ya ce in tsaya. Wannan ababin tauriya ne, ba babi na ƙarya ba. Muminai ba su ƙarya, Salihai ba su ƙarya, waliyai ba su ƙarya. Ƙarya sifan munafiƙai ne, ƙarya sifan wanda ba su tsoron Allah ne, gaskiya kuma sifan masu tsoron Allah ne, sifan masu nagarta ne. To nan da aka ce ka ce saɓanin abin da kake ciki, a babin tauriya ne, ba a babin ƙarya ba. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce inni saqim, idan da a fita wajen bautan dodanni sai ce ba ni da lafiya, kuma alhali lafiyansa kala. Wannan tauriya ne, ba wai ƙarya yayi ba. Ko lokacin da aka tambaye shi man fa'ala haza bi alihatina, ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza, babban su ne ya rurrushe su. To wannan ma ba ƙarya ba ne, tauriya ne, ba a faɗin shi a ƙarya. Ko da hadisi ya zo ya ce Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wato a ya faɗi abin da ba haka ba a guri uku, akwai yadda malamai suke fassara abin, ba wai ana fassara shi a mujarradin ƙarya ba ne. Kamar yadda za ka samu akwai kalmomin da za ka gansu sun zo a Alkur'ani, ba ana nufin zahir, akwai yadda malamai suke tawilinsu. Misali da Allah ya ce fa asa Adamu rabbahu fagawa, Adamu sai ya saba ma Allah ya halaka. Kaga kalman asa sabo, annabawa kuma ma'asumai ne ba su sabo. To akwai yanda malamai suke fassarawa, akwai tawilin da malamai suke yi. Ba da kai karan tsaye kawai ka ce ai asa daga nan sabawa ne irin na wato fasikanci ko wani abu ba. Haka fagawa, ma'anan gawa halaka, kaga ba za ka dangana ma Annabi Adamu halaka ba. To akwai yanda malamai suke fassarawa. Don haka kowane nasi idan mutum da ya fassara tsakanin Alkur'ani da sunna ya yi taka tsantsan, kar ya bi fassara irin na 'yan hauragiya, irin na masu ƙoƙarin su yi karan tsaye manassin Qur'ani ko nassin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda haka mulhidai suke yi, haka kuma almustashriquna suke yi. Allah ya kare mu. Yace fa bainama huwa ala zalika iz ata ala dabbatin azima. Wannan matashi da yake zuwa koyan tsafi yake tsayawa kuma a gurin babban malamin nan mai bauta a hanya, sai wani abu ya faru. Yana hanya zai tafi gurin koyan tsafi, sai kawai ga wata babban dabba azima qad habasatin nasa, ta tara mutane. Aka ce zaki ne, a wani ƙaunin kuma aka ce maciji ne. Ya zo ya fito a hanya, mutane suna ta gudu suna ihu. Faƙala, sai wannan matashin yaron ya ce al-yawma a'lamu sahiru afdalu amin rahib. Yau dan san mai sihiri ne ya fi ko kuma mai ya ce Allahumma in kana amrun rahibi ahabba ilayka min amri sahir faqtul hazihi dabba hatta yamdiya nas. Da ya daga dutse sai ya ce ya Allah, idan ce kaji kaji abin da ya faru, na ga wata dabba babba ta tara hanya, mutane suna guduwa, na ɗauki dutse na ce ya Allah, idan al'amarin mai bautan nan shi ya fi soyuwa a gurinka, ka hallaka wannan dabban. Ina jifanta sai ta mutu. Da ya ba shi labari, faƙala lahu rahib, sai wannan mai bautan ya ce ayya bunayya, ya ce ya kai ɗana, antal yawma afdalu minni, to lallai ka sani yau matsayinka ya fi matsayina. Qad balaga min amrika ma ara, ga yanda al'amarinka ya kai har Allah ya baka karama, ya baka mu'jiza, ka samu yaƙini irin na waliyai, don haka Allah ya yarda da kai kuma al'amarinka ya fi al'amarin nan. Wa innaka satubtala, ya ce lallai ka sani kai ɗin nan za a jarrabe ka. Fa inibtulita, idan an jarrabe ka, fala tadulla alayya, kar ka nuna ni ka ce guri na ka koyi wannan abu. To wannan abin da yake nunawa shine yaƙini yana da ƙarfi a cikin zuciyan waliyai. Waliyai ba su zama waliyai sai sun samu kamalan yaƙini. Yaƙini shine yarda da Allah, da amincewa da Allah, da kuma sadaukarwa ma Allah, da kuma jin cewa komai daga Allah ne, mai faruwa da wanda bai faru ba, da kowane irin motsi. Wannan shine yaƙini. Yaƙini shine sakankancewa. Babu abin da aka ba wa mumini, aka ba ma waliyi wanda yake jansa zuwa ga martaban wilaya kamar yaƙini. Yaƙini shine a lokacin da komai ya tsaya a gabanka ka ji ba za ka iya ba, sai ka tuna da Allahn da shi yake juya komai, ka ce al'amarin zai yiwu idan Allah ya yarda. To wannan shine ake nufi da yaƙini. Idan da yaƙininka ya kai ga ruwa mutane suna shiga kwale-kwale, ka zo ka hau kan ruwan, kana da yaƙinin Allah zai iya barin ka ka ƙetare ruwan ba tare da ka narke a cikin ruwan ba, to yaƙininka zai iya sawa ka shige ruwa. Inda kana da yaƙinin da za ka iya jin cewa in ka yunƙura za ka tashi sama kamar tsuntsu, yaƙininka da Allah ya kai wannan matsayin, to in ka yunƙura za ka tashi. Yaƙini shine yake buɗe ƙofofi na wilaya, ƙofofi masu zurfi na sanin Allah da kuma samun mukashafatu da irin ahwalu da ke samun bayan Allah na kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yaro yaƙininsa ya kai har Allah ya nuna masa wani abu babban al'amari na ya kashe dabba da dutse kawai, yana jifanta da dutse, dutsen ya hallaka dabba. Har yanzu kuma abin da za mu ɗauka a nan shine shi rahib ɗin sai ya ce lallai ka sani kai ɗin nan za a jarrabe ka. Ya ce innaka satubtala fa izabtulita fala tadullan nasa alayya. Ya ce lallai za a jarrabe ka, idan an jarrabe ka kar ka nuna yanda nake. Wannan ma me za a ɗauka a ciki? Babu wani wanda zai zo da wani al'amari cikin jama'a daga al'amarin Allah sai Allah ya jarrabe shi da fitinan jama'a. Idan ka zo da wani alkhairi sai Allah ya jarrabe ka da jama'a. In ka zo don ka ceto mutane daga halaka ka kai su zuwa ga hanyar Allah, sai Allah ya jarrabe ka da mutane. Da su yi ta nuna maka kafirci, su yi ta nuna maka hasada, su yi ta nuna maka ɗagawa, su yi ta nuna maka bankaura, su yi ta nuna maka baka kai ba. Kamar yadda duk annabawa haka ya faru da su. Qala Nuhu inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Ba wanda zai zo wa mutane da wani abu na alheri, wallahi sai mutane sun masa jafa'i, sun masa wauta, sun masa butulci. Shi yasa mafi girman abin da Allah yake ba wa muminai kafin ya turo su zuwa ga idda saƙonsa, Allah sai ya cire damuwa da yardan mutane a zuciyansu kwata-kwata. Sai sun ji cewa ko bara a yarda da su ba sai sun idda maganan Allah, ko bara a yarda da su ba sai sun idar da umarnin Allah, ko me za a musu ba za su tsaya daga al'amarin da Allah Ubangiji ya musu umarni ba. Za mu ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka Allah ya jarrabe shi da mutane. Wai ha qaumin jafau nabiyyan bi ardin alifathu dibabuha wazziba'u. Kaiton mutane wanda suke batanci, suke jafa'i wa manzon Allah a ƙasan da dabbobin ƙasan sun saba da manzon Allah, sun san manzon Allah, amma ga mutane suna masa wauta, suna masa jafa'i. Akhrajuhu minha wa awahu gharun wa hamathu hamamatun warqa'u. Wautan da suke yi ma annabi ya kai su fitar da annabi daga garin Makka, amma ga dabba ya san alfarman annabi, yana kiran annabi, yana taro annabi, gizo-gizo yana saƙa, kuciya tana yin ƙoyi domin ta kara Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka ne kullu amrin naban nabi'ina fa shiddatu fihi mahmudatun wa rakha'u. Duk wani al'amarin da ya shafi annabawa na jarrabawa, tsananinsa abin yabawa ne a gurin Allah, yalwa ne a gurin Allah. Law yamassu nudara hunun minan nari lamakhtira lin nudari sila'u. Da a ce zinare idan an sa shi a wuta wulaƙanta shi ake yi, to da Allah bai zaɓi, da ba a zaɓi in za a ƙera zinare a ƙera shi da wuta ba. Ko turaren wuta sai an saka shi a wuta yake ƙamshi. Saboda haka Allah Ubangiji yakan jarrabi salihai, yakan jarrabi bayan Allah. Duk lokacin da suka zo da alheri sai an musu jafa'i, sai an musu wauta, sai an musu ɓatanci. Amma kuma Allah ya musu albishir ya ce wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Wallahi idan kuka yi haƙuri, to wannan haƙurin ya fi alkhairi ga masu haƙuri. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane sun zaci za a bar su dan sun ce sun yi imani ba tare da an fitine su ba. Don haka lamban farko, idan dai ka kama hanyar Allah, to ka shirya da cewa za a fitine ka, da ka rabu da mutane da yawa, za ka rabu da masoya da yawa, za ka rabu da Jama'a su ƙyale ka a lokacin da kake neman dafawa da agazawa. Bai kamata mutum ya mayar da kansa wawa dangane da al'amarin duniya ba. Ka zama fatinan zakiyan. Al'imamu Shafi'i yana cewa: walastu bi hayyabin liman la yahabuni, walastu ara lil mar'i ma la yaraliya. Ni ba na jin shakkan wanda baya shakka na, ba na ganin kwarjinin wanda baya kwarjini na, baya ganin kwarjini na, kuma ba na gane maka abin da baka gane min. In baka gani na da mutunci, ni ma ba dan tsaya ina damun kaina ba. Wa in tadnu minni tadnu minka mawaddati, wa in tan'a anni talfani anka na'iya. Idan ka zo kusa da ni, soyayya na zaka ganta kusa kusa, amma idan ka nisance ni ka tafi, to ni ma zan tafi har abada, ba zan juyo gurinka ba. Haka ya kamata mutum ya zama azizun nafsi. Bai kamata yana waiwaye zuwa gurin da za a walakanta shi, ko gurin da za a shirya masa makirci, ko gurin da za a masa ƙarya, a masa kuce, a masa batanci, ko gurin da ake so a gazallansa ko kaskancinsa a masa dariya ba. Kilana ganiyun an akhihi hayatuhu, wa nahnu iza mutna wa nahnu iza mitna ashaddu taghaniya. Duk mutanen duniya kowa rayuwansa ya wadata da kowa. Allah ne ya halice ka, ba wani ba ne. Kilana ghaniyun an akhihi hayatuhu wa nahnu iza mutna. To idan muka mutu, ashaddu taghaniya, a nan ne kowa ya fi wadata da kowa, tunda kowa kabarinsa daban da na kowa, bara a tambayi kowa akan laifin kowa ba. To don haka kowa ya riga ya shirya majarrabawan duniya. Ita duniya haka take, lazimu aishiha alimtihanat wal ikhtibarat. Wanda ya dace kuma shine wanda ya ci waɗannan jarrabawan. Allah ya sa mu ci jarrabawa. Ce to ya ce wa innaka satubtala, ya ce ma wannan yaron lallai za a jarrabe ka. Fa in ibtulita fala tadulla alayya, in an jarrabe ka kar ka nuna yanda nake. Wa kana al-gulamu yubri'u al-akmaha wal abrasa wa yudawi an-nasa min sa'iril adwa. Wannan yaron yana warkar da makafi. Idan an ce al'akma shine wanda aka haife shi da makanta. Idan an ce al'a'ama shine wanda kuma makanta ya same shi bayan an haife shi da idansa. To wa yubri'ul akmaha yana warkar da makafi, wal abrasa yana warkar da kutare, wa yudawi nasa yana ba da magani wa mutane, min sa'iril adwa, daga dukkanin cututtuka. Fa sami jalisun lil maliki qad amiya. Sai wato wani makusancin sarki wanda ya gamu da makanta sai ya ji labarin wannan yaro ɗin. Fa'atahu bi hadaya kathira, sai ya zo masa da manya-manyan kyautuka. Faƙala, sai ya ce, ma hahuna laka ajma in anta shafaitani. Duk abin da ka gani na wannan hadiyoyin da wannan kyautan, to duka na tanada maka in dai ka warkar da ni idona ya dawo. Faƙala, sai wannan yaron ya ce, la ashfi ahadan, ni ba na warkar da kowa, innama yashfi Allahu ta'ala, Allah ta'ala shine yake warkar da mutane. Fa in amanta billahi, in ka yi imani da Allah, da autullaha fa shafaka, zan roki Allah, Allah ya warkar da kai. Fa amana billahi ta'ala, sai yayi imani da Allah, fa shafahu Allahu ta'ala, sai Allah Ubangiji ya warkar da shi. Makusancin sarki ne ya zo yana da makanta gurin wannan yaron, ya ce ka warkar da ni. Ya ce ni ba na warkar da mutane, Allah ke warkarwa, in ka yi imani Allah ya warkar da kai. Ya yi imani, ya masa addu'a, ya warke. Fa'atal malika, sai ya je gurin sarki. Fajalasa ilaihi, sai ya zauna tare da sarki, kama ya jilisu, kamar yadda ya saba. Faƙala lahu maliku, sai sarki ya ce masa, marar da alaika basaraka, waye ya dawo maka da ganinka? Yaya aka yi ganinka ya dawo? Ƙala, ya ce, rabbi, Allah ne ya dawo min da ganina. Ƙala, sai sarki ya ce, ah, walaka rabbun ghairi, kuma kana da wani ubangiji ba ni ba? Ƙala, ya ce, rabbi wa rabbuka Allah, da ni da kai duk ubangijinmu shine Allah wanda ya halicce mu. Fa akazahu, sarki ya kama wannan mutumi, falam yazal yu'azzibuhu, bai gushe ba yana azabtar da shi, hatta dalla alal gulami, har sai da ya nuna gurin da wannan yaron yake, ya ce wannan yaron shine ya koya masa wannan imanin. Faji abil gulami, sai aka zo da yaro. Faƙala lahul malik, sai sarki ya ce masa, ai bunayya, ya ce ya kai ɗana, qad balaga min sihiri kama tubri'ul akmaha wal abrasa. Dama ashe sihirin da na sa ka je ka koyo Har ka kai matsayin da zaka warkar da makafi da kutare? Wa taf'alu kaza wa taf'alu kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza. Faqala, sai ya ce, inni la ashfi ahadan, ni bana warkar da kowa, innama yashfi Allah ta'ala, Allah shi yake warkarwa. Fa akazahu, sai ya sake kama shi, shi wannan yaron. Falam yazal yu'azzibuhu, bai gushe ba yana azabtar da shi, hatta dalla ala rahibi, har sai da ya nuna gurin da wannan malami bai bautan yake. Faje abin rahibi, sai aka zo aka kamo shi wannan malami mai bauta, malami na Yahudawa na Banu Isra'ila. Faƙila lahu, sai aka ce masa, irji ko irja an dinika, ka bar addinin nan naka. Fa a yaki fada abi min sharin, aka ce a kawo zarto. Fawudi al minsharu fi mifraqi ra'sihi, aka saka zarto a tsakiyan kan wannan rahibi din. Fashaqqahu hatta waqa'a shiqqahu, aka ɓara shi gida biyu har sai da ɓari ɓarinsa suka faɗa gefe da gefe. Sun maji abil gulami, sai aka zo da sun maji abi jalisil malki, sai aka zo da shi wannan abokin zaman sarki da ya yi imani, aka dawo masa da idonsa. Sai aka ce masa, kai ma irja an dini, ka dawo daga wannan addinin. Fa'a ba, sai ya ƙi. Fawudi alminsharu, shi ma aka saka zarto a tsakiyan kansa. Fashaqqahu bihi hatta waqa shiqqahu, aka tsaga shi da zartan har sai da barinsa guda biyu suka faɗi. Sun maji abil gulami, sai aka zo da shi ma yaron. Fakila lahu, sai aka ce masa, irja an dinik, ka dawo daga wannan addinin naka. Fa'a ba, sai ya ƙi. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabihi, sai ya miƙa shi zuwa ga wasu jama'a daga cikin jama'ansa shi sarkin. Faƙala, sai ya ce, izhabu bihi ila jabalin, ku tafi da shi zuwa dutsen kaza, ku hau dutse na kaza da kaza da shi, ila jabali kaza wa kaza, fas'adu bihi jabala, ku hau dutse da shi. Fa idza balagtum zurwatahu, in kuka je can saman dutsen, fa in raja'a an dinihi, in ya dawo ya bar addininsa, ku dawo da shi. Wa illa, in ba haka ba, fatrahuhu, ku jefar da shi, ku jefo shi daga saman dutsen. Fa zahabu bihi, suka hau saman dutse da shi. Fa sa'idu bihi aljabala. Fa qala, sai ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah ka isar min daga sharrin su da abin da ka ga dama. Wannan yana cikin addu'an da idan aka nufe ka da sharri, ko aka nufe ka da makirci, ko ka haɗu da ɓarayi, ko ka haɗu da masu sace mutane, ka rasa me za ka yi, to ka roƙi Allah da wannan addu'an. Ya qadimal ihsan ihsanakal qadim, ya qadimal ihsan ihsanakal qadim, ya qadimal ihsan ihsanakal qadim, Allahumma kfinihim bima shi'ta. In ka roƙi Allah da wannan addu'an, ɓarayi ko masu kashe mutane ko masu sace mutane ko waye, duk wani wanda ya nufe ka da sharri, ka masa wannan addu'an, to insha Allahu za ka ga abin da Allah zai yi da shi. Sai yayi wannan addu'an, ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Faraja fa fihimul jabalu, sai dutsen ya kama rawa, fa sakadu, gaba ɗayansu suka faɗo akan dutsen. Waja'a, sai ya dawo, yamshi ilal maliki, ya je wajen sarki ya tsaya. Fa qala lahu maliku, sai sarki ya ce, ma fa'ala ashabuka, me ya samu mutanenka, ina suke? Fa qala, sai ya ce, kafanihimullahu ta'ala, Allah Ubangiji ya isar mun daga sharrunsu. Fada fa'ahu ila nafarin min ashabihi, sai ya sake kama yaron ya miƙa shi zuwa ga wasu jama'a daga jama'ansa. Fakala, sai ce, izhabu bihi fahamiluhu fi qurqurin wa tawassadu bihi al-bahra, ku kama shi ku tafi da shi, ku shiga cikin kwale-kwale da shi. Idan kuka je tsakiyar ruwa, fa in raja'a an dinihi, in ya bar addininsa ku dawo da shi, wa illa, in ba haka, fa faqzifuhu, ku jefa shi a tsakiyar ruwa. Fa zahabu bihi, suka tafi da shi. Fa qala, sai ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allah ka isar mun daga sharrin su da abin da ka ga dama. Fan kafa'at bihimus safina, sai jirgin ta yi tangal tangal da su. Fa ghariqu, gaba ɗayansu sai suka nutse a tsakiyar ruwa. Waja a yamshi, shi kuwa ya dawo ya je gurin sarki ya tsaya. Sarki sai ya sake tsorata. Faƙala lahul malik, sai sarki ya ce masa, ma fa'ala ashabuka, to ina jama'an kan, ina mutane na da na tura ka tare da su? Faƙala, sai ya ce, kafanihimullahu ta'ala, Allah ya isar mun daga sharrunsu. Faƙala lil maliki, sai ya ce ma sarki, innaka lasta biqatili. Yaron ya ce ma sarki, ba za ka taɓa iya kashe ni ba.
In dai da wannan hanyoyin da kake binne, to ba za ka iya kashe ni ba. Hatta taf'ala ma amuruka bihi, in kana so ka kashe ni sai ka aikata abin da na maka umarni da shi. Ƙala, sai ya ce masa, wa ma huwa? To idan dan kashe kan me zan yi? Ƙala, sai ya ce, tajma'un nasa fi sa'idin wahidin, ka tara mutane a guri ɗaya, wata ni ala jiz'in, ka tsere ni a kutittire, summa khus sahaman, sannan ka ɗauki kibiya, min kinanati, daga wannan burgaman nawa, summa da'is sahama fi kabidil ƙausi, ka saka kibiyan a cikin tsirkiya, summa ƙul, kafin ka harba kibiyan sai ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin wannan yaron, sun marmini, sannan ka jefe ni da kibiya. Fa innaka iza fa'alta zalika qataltani, in dai kayi haka to zaka kashe ni. Fa jama'an nasa, sai ya tara mutane, fi sa'idin wahidin, a guri ɗaya, wa salabahu ala jiz'in, ya tsere shi bisa kutittire, summa akhadha sahaman min kinanatihi, sannan ya ɗauki kibiya daga wato burgamensa, summa wada as-sahama fi kabidil qausi, sannan ya saka shi kibiyan a tsakiyar tsirkiya, summa qala, sannan ya ce bismillahi rabbil gulami, da sunan Allah ubangijin yaro, summa ramahu, ya jefi yaron da kibiyan, fawaka as-sahamu fi sudghaihi, sai wannan kibiya kuwa ya fada a tsakanin muƙamiƙinsa, fawada'a yadahu fi sudgihi, ya saka hannunsa a muƙamiƙinsa, fi maudi'is sahami, a gurin da kibiyan ya sauka, famata, sai wannan yaro ya mutu take. Faƙalan nasu, sai mutane suka ce, amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin wannan yaro. Amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin wannan yaro. Amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin wannan yaro. Fa'utiyal maliku, sai aka zo wajen sarki, faƙila lahu, sai aka ce masa, ara'aita ma kunta tahzaruhu, qad wallahi nazala bika hazaruka. Baka ga abin da kake ki na mutane su barka su yi imani da Allah ba? To wallahi gashi abin da kake ki ya faru, mutane yanzu gaba ɗayansu sun yi imani da ubangijin yaro. Kada amanan nasu, mutane sun yi imani. Fa amara bil ukhdudi, sai yayi umarni da wato ramuka, bi afwahi sakak, a bakin lalloki, wato irin ramuka da wato da ka ga ya zaizaya tsakanin duwatsu, da ka ga kwazazzaban rami haka, ya ce aje a samo wannan. Wa udrima fihi nar, aje a hura wuta cikin waɗannan ramuka. Wa qala, ya ce, man lam yarji an dinihi faqtahimuhu ko fa aqhimuhu fiha, wanda bai bar addinin yaron nan ba ku kama shi ku jefa shi a cikin wutan nan. Aw qila lahu iqtahim, fa fa'alu hatta ja'at imra'atun, suka yi ta aikata haka har sai da wata mata ta zo, wa ma'aha sabiyun laha, tana goye da ɗan ƙaramin jariri a bayanta. Fata sa'at, sai ta tsaya ta yi wato ta yi tantaman ta je ta afka, an taƙa fi ta je ta afka a cikin wannan wutan. Faƙala lahal gulam, sai ɗan da yake bayanta sai ya yi magana ya ce, ya ummahu, ya ke gyatumana, isbiri, ki yi haƙuri, fa innaki alal haƙƙi, lallai ke ɗin nan kina kan gaskiya. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ne ya rawaito. Kissa ne mai tsawo wanda mun daɗe ana bamu wannan kissa. To kissan dai yana da fa'idodi da yawa. Daga cikin fa'idodinsa yana nuna shi hanyar gaskiya hanya ne mai sarƙaƙiya, hanya ne mai jarrabawa, hanya ne mai ƙayoyi. Dole sai mutum ya yi haƙuri idan zai bi hanyar gaskiya. Sannan kuma idan ka bi hanyar gaskiya, kar ka ji wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, kar ka yi baƙin ciki, kar ka damu, kai ne a sama. Ko da an kashe ka to a ɗaukaka za ka mutu, za ka mutu da sharaf, ba za ka mutu da kaskanci ba. Sannan daga cikin fa'idan wannan akwai sadaukarwa. Ka sadaukar da kai ma gaskiya, ko da a ce wato ranka ne zai zamanto fansan wannan gaskiyan, in dai wasu da su yi imani da dalilin ka, to ka sadaukar. Idan ka lura, wannan yaro ya sadaukar da kansa domin wasu jama'a su yi imani. Har yanzu kuma daga cikin fa'idan wannan hadisi, idan ka nufi Allah Tabaraka wa ta'ala, to kar ka ji tsoron wani walakanci a duniya.
Wallahi kar ka ji tsoron walakanci a duniya. In dai ka nufi Allah, to ba wanda zai iya walakanta ka, sai dai ya walakanta kansa. Ba wanda zai cika maka baki ya maka kumfan baki ya ce sai ya ga bayan ka, sai dai ya ga bayan kansa. Duk makircin da za a shirya maka da kitimurmuran da za a shirya maka, ba kan da aka iya da kai. Albusiri yana ce sara'at qaumahu haba'ilu bagyin madda hal makru minhum wadda ha'u. Maƙiya annabi su Abu Jahal da Abu Lahab da Utuba da Asi dan Wa'il, igiyoyin da suka yi ta shiryawa na ƙulla makirci ma annabi shi ya dawo ya hallaka su. Saboda haka duk makircin da za a shirya maka akan tafarkin gaskiya da shar ya bar mu akan addinin Annabi Muhammad, ya bar mu akan tafarkin sufayen da suka ɗaura mu akan san Annabi Muhammadu da san iyalansa da san sahabbansa, sannan ya bar mu akan tafarkin kara Alƙur'ani da hadisan manzan Allah. Ina faɗa, ina nanatawa, ba wata haɗakan da zai haɗa mu da wanda zai na ƙaryata maganganun manzan Allah, wai har muna ba shi da barbarun da zai iya ƙaryata maganganun manzan Allah. Me ya bar maka? Me kake nema a gurinsa? Alal aƙalli idan majan da kake so ka yi da shi ya zama dole, to ka ce masa ina da jallayi, ina da alkhattul ahmar. Mu kiyaye ma junanmu alkhattul ahmar. Na yi imani da manzon Allah, kuma na yi imani manzon Allah yana da maganganu, kuma na yi imani manzon Allah ya faɗi maganganu, sahabbansa sun karɓa, tabi'ai sun karɓa, tabi'u tabi'ina sun karɓa. Don haka waɗannan maganganu da za a ƙaryata maganganun manzon Allah ne. In ma za a taɓa maganan, to fi raf'ul malam amman da hadisi ba, babu wani magabacin da bai yarda da hadisi ba. Magabata in sun yi magana akan hadisi, suna yin magana ne kan matanin hadisi. Duk da bana da ilmami da ilimin hadisi, ni ba gwani bane a wannan. A manhaji na ilimi ake fuskantar wanda aka rawaita daga al'imamu a ce ai haba yan uwa, haba haba haba. Alal aƙalli ya kamata mu zamanto masu ƙwazo. Masu tsayuwa da adalci, masu tsayuwa da adalci, masu yi dan Allah. Ya shari'anta shi wa manzan Allah, kuma manzan Allah addini yanda annabi ya zo da shi. Wato sararin ƙasa wanda take tudu ita ce as-sa'id. Wal ukhdud. Guje. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ya ƙara masa yarda ya ce, marra nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi imra'atin tabki inda qabrin. Manzan Allah ya shige wata mata tana kuka a ƙarƙashin wani kabari. Ta je wajen wani kabari tana ta ihu tana kuka. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ittaqillaha wasbiri, ya ke baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri, ki tashi daga kabari, ki bar kuka. Faƙalat, sai ta ce, ilaika anni, ka rabu da ni. Ko ɗago kai bata yi ta kalla annabi ba, ta ce ka rabu da ni, fa innaka lam tusabbi musibati, ba a jarrabe ka da abin da aka jarrabe ni da shi ba, don haka ka ƙyale ni. Walam ta'rifu, ba ta san da Annabi Muhammadu take magana ba.
Faƙila laha, sai aka ce mata, innahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta tashi daga kabarin ta koma gida, sai aka bata labari aka ce, ke, Annabi Muhammadu ne fa ya miki magana kika masa wannan martanin. Fa atat baban nabiyyi, sai ta zo ƙofar gidan manzon Allah. Falam tajid indahu bawwabi. Da zafinta lokacin da lokacin wato bugun farko na bakin ciki shine mutum yakan samu ladan haƙuri. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Wa fi riwayatin li Muslim, tabki ala sabiyyin laha. A wani ruwayan Imamu Muslim ya ce tana yin kuka akan wani ɗan ƙaramin ɗanta. Da mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad so na gaskiya. Allah ya raya mu da sonsa, ya kashe mu da sonsa, ya tashe mu gobe alkiyama da soyayyansa. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.